Lokacin biki da aka yi biki, aka yi shaida cewa ka zama mijinta, ka zama matarka, ai ba ƙaramin daɗi muka ji ba. Daman ai ta makalewa a lungu ana tantance wanda bai kare ba, ai shine ba masu a cikin al'umma. To na ji daɗin wannan aure na, amma abin da ke ci min ko a ƙwarya ba zai wuce tun da aka yi auren nan, na ga kuma abubuwa suka zo, sai na ga ta ɗan canza, ta ɗan yi ƙiba, ido na je yana kanta, ka gane? To kuma daga baya sai na ga ƙaburi. To da na ƙaburi sai na ce to an samu ƙaruwa. To kuma abin da yake damuna, zuwan ta awo, ina bin ta har asibiti da ta je awo ta dawo lafiya. To kuma ina lissafa a cikin nan ya kai wata 1, ya kai wata 2, ya kai wata 3, ya kai wata 4, gashi ya kai wata 6, yanzu muna wata na 8. To abin da ya tayar min hankali, ya ɗaga min hankali, jiya ta fito za ta je unguwa, sai na ga babu cikin. To na san dai ba a yi suna ba. To shi ne abin ya dame ni, ya hana ni bacci, na kasa samun sukuni. Shi yasa na ce da Allah ya haƙuri, an gana tsakiyar gida. Shi yasa na ce zan yi takakkiya in zo in samu information, saboda ji kuma hana ni bacci wallahi.
Saboda haka shi ne sa ka shigo har nan?
Eh.
Har tsakiyar gida?
Ikon Allah, ma dama irin ku ne munafukai masu sa matan mutane ido a unguwa.
A'a, wallahi hajiya.
Ikon Allah, haka kake?
So nake
Kamar mutumin kirki in fita awo in gaishe ka.
Wallahi ido na.
Daga kaina ba za ka sake ba insha Allah.
Shi kenan na
Ikon Allah.
Wallahi.
Kamar abin kirki ya zo shigo mana gida sumi sumi.